Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce. Kashi na 13.
A lokacin ta ji sassanyen murya nan ta Habibu ta karaɗe kunnuwanta, yana mata sallama. Kama wanda dama yake jiran kiran nata ya amsa da sauri. "Hello ma'am, ina kan layin." Duk sai ta dafirce ta rikice gaba ɗaya. Ta yaya san cewa ita ta kira shi? A ka'idarsa baya amsa kiran da bai san ko waye ba, amma already ya san Rahina za ta kira. Hankalinsa ya daɗe da gaya masa cewa za ta kira ɗin. Da wace fuskar za ta kira ne bai sani ba, da tsiya ko da arziki. Don haka dama tuntuni Habib yake jiran kiran nata, shi yasa ya ƙi yin bacci. Ya yi mamaki ma da ta kai har 12n dare bata kira ba. A yadda ya santa da wutar ciki akan ɗanta, ya san yadda ya kasa bacci ita ma yau ba za ta rintsa ba, wataƙila har gara shi, tunda yana makale da rabin ransa mai ɗebe masa kewa. Ya fi kyauta zaton kiran nata ba na arziki zai kasance ba, kuma ya shirya mata da duk wacce ta zo masa. Shi yasa ko da ya ga baƙuwar namba da aka nuna masa kiran daga cikin Kaduna yake, ya san cewa ita ce. Don haka bai yi nawa ba gurin ɗaga kiran, ya amsa a ƙagauce, yana magana a ƙasaitance. Jin daɗinsa ɗaya Jiniyo ya yi bacci, zai ji daɗin caccaɓa mata magana yadda yake so. Bayan ya sa jerin tambayoyi masu ɗimbin yawa daga wayayyen ɗan nasa mai kaifin basira da wayayyen kai, da kuma kalaman da suka bashi mamaki akan baƙuwar fuskar da ya gani a gidan Momi Badiya yau, wadda ta biyo su har gurin mota. Abdallah ya ce da Habib bayan ya fito daga wankan shi na ɗazu, yana goge su makansa da ƙaramin tawul. "Daddy, ina son ta. Ban san me yasa ba ganina na farko da ita na ji ta burge ni. Wace ce ita? A ina take? Tana da kyau. Ina so in koma gidan Momi don ƙara ganinta." A wannan lokacin Habib rasa amsar da zai bawa Abdallah yayi, saboda ya san yadda yaron yake da kaifin basira. Sai ya yi taka tsantsan ƙwarai wajen gaya masa wace ce Rahina a gare shi. Dole ya bashi gamsasshen bayani. San samu ya gaya masa abin da zai dakusar da tasirin da ta samu nan da nan a ransa. Dan kalaman da yaron ya amfani da su a kanta sun bashi mamaki matuƙa. Kasancewarsa wanda baya son bakin fuska kuma baya sakin jiki da su sam. Sai ya shiga shafa kan yaron cikin halin tausayawa kai, tare da taso wata iri ya kewa Rahina a ransa. Ya samu kansa cikin wani halin kakani kayan so mai wahalar da zuciya, da kuma bakuntar wa'annan tsofaffin feelings ɗin da yake da su akan ta tuntuni a dalilin ganin da ya mata yau. Ta ƙara girma, ta ƙara kyau. A baya ya ɗauka ya daɗe da rasa sha'awarsa ta ɗa namiji akan mace tun daga kanta. Ya daɗe da rasa mazantakarsa akan rashin Rahina. Kuɗi kawai yake nema, su ne kaɗai buƙatarsa a rayuwa. Har sai yau da ya ganta ganin idonsa, ya ji muryarta jin kunnensa, ya ganta ta ƙara girma, ta ƙara wani kyau mai ɗaukar hankali. Sai kuma komai ya dawo masa sabo fil. Ya ji shi ya koma matashinsa mai tashan balaga da tashan ƙuruciya. Wannan Habibin ɗan shekara 27 ɗin da ba na yanzu da yake da shekara 40 ba, wato lokacin da ya fara ganin Rahina a Jamus. Wani abu mai kama da tsoro kuma ya zo ya ɗarsa a ransa a dalilin maganganun yaron akan uwarsa. Daga bisani ya ga ba shi da mafita, dan Abdallah ya tsatsare shi da idanun nasa irin na mamarsa, wanda yake taso masa da tsofaffin abubuwan da ya riga ya manta da su, suka shuɗe tun wani ƙarni can da ya shuɗe. Amsarsa kawai Abdallah yake son ji. Sai da ya limshe ido na tsayin lokaci kafin ya buɗe su akan Abdallah ya ce, "Ka yi haƙuri sai gobe Abdallah, zan gaya maka ko wace ce ita. Amma in ka min alƙawarin dirin tsini zaka zaɓa a kanta." Cikin mamaki yaron yake kallon mahaifinsa da kyawawan idanuwansa. Inda abin da Abdallah ya ɗauko a jikinta guda ɗaya ƙwaƙƙwara, to wayannan kwantattun idanun masu gazar-gazar ɗin eyelashes ne. Har sai da Habib ya ji wani abu ya tsarga zuciyarsa da ruhinsa a dalilin kallon da Abdallah yake masa. Kuma exactly irin kallon da Rahina ta masa ɗazu ne yaron ya masa a yanzu, wato kallon tuhuma, amma na Abdallah mai cakuduwa da ƙauna irin ta ɗa da mahaifi. Sai ya tuna idanunta da ke kallon sa ɗazu a bakin ƙofar shiga falon gidan Alhaji Usman, cikin ragaita da rashin sanin abin yi. Gani yake kamar Abdallah zai zaɓi Rahina ya bar shi in ya ji ko ita wace ce a gare shi. Shi ne abin da yake tsoro. To gashi kuma ya ce yana son ta daga ganinta na farko ba tare da ya san ko wace ce ita ba. Ina ga ya ce masa ita ce ta yi naƙudarsa. Shi kuma yaron sai ya rausa yadda ƙwayar idonsa ƙasa bai ce komai ba. Bai ce komai ba saboda bai fahimci dalilin da baban nasa ya ce masa haka ba. Amma duk da kasancewarsa yaro, to fa ya ɗaga wa magana baban tasa ƙatuwar alamar tambaya. Da haka magana shi ta ƙarshe da baban nasa cewa yayi, "Idan ka yi alƙawarin ni zaka zaɓa wa ita ba?" A haka Habib ya samu Abdallah ya bacci, ya karanta masa addu'a tsari ya shafe shi sosai, lokacin ne kuma kiran Rahina ya shigo masa. "Hello?" Habibu ya sake faɗa, wannan karan da kwantar da murya. Jin kawai tana numfarfashi cikin bala'i ta kasa cewa komai. Ta rasa ta ina za ta fara. A yadda ya santa da ego da boldness, bai zaci za ta kasa fitar da magana da ke bakinta ba. Wata iriyar mace ce ita mai tsayayyar zuciya. "In ba kira ba ne please zan ajiye na kwanta, ina da sammako gobe da safe." Ya faɗa da harshen German maimakon Hausa ko Turanci. Yaren German shine harshe na biyu da Rahina ta fi sabawa da shi.
Wannan ya tayar mata da tsikokin jiki sosai, wani abu yam kamar tashin tsika jiki ya soma bin kafarta sakamakon tuna baya. Yanda ya dinga far mata da ƙarfi har tsawon kwana 7 kamar ya samu kuyanga. Abin ya dawo mata shar. A wancan lokacin duk sanda zai kusance ta da harshen Jamusanci yake mata sambatu. Zuciyarta ta tuna mata da kowaye Habibu, da haka kada ta bari kwantar da muryarsa ya kassara ta, ta fasa ƙudurinta na ƙwatar ɗanta. Zaluncinsa ya fi da haka. Ba a kidnapping ɗa kawai ya ƙware ba, har da kidnapping ɗin zuciyar 'ya macen da duk ta yi haɗarin faɗawa hanyarsa. Da wannan tunani Rahina ta ƙwarara kanta, ta hanyar tattaro dukkan kuzarinta da ƙarfin zuciyar da ya rage mata. Ta haɗa hankalinta da nutsuwarta guri guda, ta dunƙule su cikin tafin hannunta. Ta sani ƙwarai cewa yanzu da babban mutum take magana, mai amsa sunan Young Nigerian Hotelier, wanda ya kama ƙasa, ya ajiye naira da kwalayen boko, ba ɗan saurayin ɗalibin nan na Cologne University ba wanda ta sani a baya. Da haka dole ta yi taka tsantsan ta kuma iya takunta. Kana magana da Rahina Umar. Na sani. Cewar Habib ya faɗa cikin raɗa, muryarsa na nuna halin ko in kula. A ransa kuma ya ce, mai tarwatsa farin ciki ba, muguwar mace mara tausayi ma abociyar karya zuciya. Rahina ta haɗiye ɓacin ranta, ta ƙara ba wa zuciyarta haƙuri. Ita ke nema a wajensa, dole ya wulaƙanta ta yadda ya ga dama. Za ta shanye komai inda zai bata ɗanta, ta tafi Abuja da shi ta sa shi a makaranta. Su kwanta gado ɗaya suna hira, tana koya masa karatun Alƙur'ani daga kwance. Me yafi wannan moment ɗin daɗi a zuciyar uwa? Ba abin da zai ƙara haɗa su ko a hanya bayan ta karɓe Abdallah, balle ya mata wulaƙancin da ya iya nau'i nau'i. Ba hotel nake nema ba, ba hotel nake so a bani na sauka bayan labai, balle a zaci bara ce ko maula ta kawo ni. Ban damu da ka gane mai magana ba ko a'a. Ɗana Abdallah, wanda na haifa a ƙasar Jamus ba tare da taimakon kowa ba, wanda aka bi dare aka ɗauke min, nake so a bani yanzu. Kamar yadda shari'a ta bani, cikin aminci da salama, ba tare da mun taɓa mutuncin juna ko wani third party ya shigo ciki ba. Ina so idan ya balaga sai ya zaɓi wanda zai zauna da shi tsakanin ni da kai. Tunda haka shari'a ta tanadar mana. Allah ko? Habibu ya tambaya cikin izgili da shagube. Kai har ma da tsagwaron raini kafin ya ce, baki san hanyar kotu ba ne da zaki neme ni da salamar in baki ɗanki? Na ɗauka komai bisa doka da doron shari'a ya fi ba da ma'ana. Ai, Dr. Rahina kike kowa? Ba otolaryngologist ba. Ko shugaban likitocin Najeriya da Jamus aka baki, baki isa ki karɓi yaran nan daga hannun ubansa ba. Muguwa kawai azzalima. Yana gama faɗin hakan ya kashe wayarsa, ya cusa kansa a ƙarƙashin fulan da yake kwance a kai. Zuciyarsa na hankoro a cikin ƙirjinsa kamar za ta fito ta bakinsa. Sabuwar soyayya ta taso ta lulluɓe shi, kamar numfashinsa zai bar gangar jikinsa, kamar ruhinsa zai bar cikin numfashinsa. Ko me ya tuna? Ya ɗago kansa daga ƙarƙashin fulan, idanuwansa sun kaɗa sun rini. Gara a ce hawaye yake da launin da suka koma. Ya ɗauki wayarsa ya rubuta mata saƙo, ya tura lambar da ta kira shi yanzu. Ki goge namba ta daga wayarki Rahina. Kada ki ƙara ƙoƙarin kirana. Daga ni har Abdallah ba ma buƙatar ki a cikin rayuwarmu ko kaɗan. Yana tura saƙon ya goge lambar da saƙon gabaki ɗaya. Sai dai ashe ya goge lambar ne akan fuskar wayarsa kaɗai. Amma ta naka kai fa kwakwalwarsa ta haddace lambar Rahina ba tare da ta yi shawara da shi ba, kamar yadda ya haddace karatun sallah a cikin kwanyarsa. Da asubahin washe gari ta gan shi afujajan, babu ko wankan safe. Ta san wani muhimmin al'amari ne ya taɓa zuciyar Habibullahin nata. Taɓawar da aka daɗe ba a yi masa irin ta ba. Habibullahin ta ɗan gayu ɗan kwalisa, yau babu ko wanka ya kamo hanya. Idanuwansa sun yi luhu-luhu na rashin baccin daren jiya, sun kaɗa sun yi jawur da su. Ilaiko suna gaisawa abin da Habib ya fara faɗa shine, Hajiya, ga Abdallah nan na kawo miki shi ya miki sallama. Zan kai shi makarantar kwana a duk inda Allah ya nufa. Da jin haka Abdallah ya ɗago da sauri, nan da nan ya soma turjiya yana shura kafa irin na 'yan gata shagwababbu. Ni gaskiya daɗi ban yadda ba, ba na son boarding school, wallahi ba na so. Ni wajen momi zan koma gun siyaye Musaddiq. Kuma na ce maka zan koma in ga wannan balarabiyar matar baka mai da ni ba. Bai san san da ya kai wa Abdallah duka ba, ji kake gab, ya gabje masa baki. Dama zuciyarsa a kusa take. Hajiya ta maza ta ture hannunsa don ya sauka akan nata, amma tuni ya samu Abdallah. Bakinsa kuwa ya hau, sai dai bai fashi ba. Habib ya hau yi masa faɗa kaman ba shi ba. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Hajiya ta manta yaushe rabon da ta ji Habib ya ɗaga murya irin haka. Koyaushe yana nan a cikin yanayinsa mai sanyi, amma yau ya manta da Hajiyarsa yake magana. Daga yau kada a ƙara kai shi gidan ya Badiya. Na hana daga yau. In dai dan makaranta ne zan nemi boarding school ɗin da ta dace da shi in kai shi goban nan, amma ya gama zuwa Kaduna. Ya gama har abada ba zai kuma zuwa ba. Hajiya ta saki baki tana kallon sa. Kanka ɗaya ko Habibullahi, me Badiya ta maka haka da zafi? Allah dai ya sa ba shaye-shayen zamani kuma ka fara ba. Miƙewa yana ɓalle links ɗin hannun rigarsa yadda zai ji daɗin yin alwala, yi sallar nafila ko zuciyarsa za ta lafa masa daga tafarfasa da take masa.
Wanda ba kowa ne ya janyo hakan ba sai Rahina. Haka kawai yana rayuwar salami lafiya ta dawo ta hargitsa shi. Ba tare da ya baya Hajiya amsa ba, ya sa kai ya fita daga cikin ɗakin. Duk wanda ya wa Habibu farin sani ba kamar Badiya da Hajiyarsa ba. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane daga jiya zuwa yau har wata ƙwarya-ƙwarya rama ya yi. Saboda damuwa da azabar tasowar soyayya. Ramar da ganin Rahina ta haifar masa. Ya kuma taso masa da tsohon mikin da ya daɗe da warkewa. Dan a yanzu haka bai sanya zai yi da su ba. Haka Hajiya Kaltuma ta rabu da shi, shi ma Abdallah ya yi. Dan ya tsorata sosai da dukan da daɗin nasa ya kai masa. Wani abu da bai taɓa faruwa ba iya tsayin rayuwarsa sai yau. Da haka sosai ya shiga taitayinsa, suka tafi masallaci tare, wanda shi ya gina wa al'ummar unguwar don samun jam'i. Har suka je masallaci suka da suka zauna shi da Hajiya suna sallama. Bai gaya mata makasudin dalilin da yasa ya baro ɗan nasa da gidan Anti Badiya ba. Badiyar da ta zame wa yaron uwa a lokacin da yake tsananin buƙatar kulawar uwa. Hajiya Kaltuma ta dube shi sosai. Alal haƙiƙa matsayinta na uwarsa, bata taɓa ganin Habibullah cikin kwatankwacin irin wannan birkitaccen yanayin ba. Ka ƙi ka gaya min me yake faruwa ko? Laifin mai Badiya ta muku da har zaka ce haka? In duniya da amana har kana iya nuna wa Badiya iko akan Abdallah? Hajiya ta faɗa da sanyin murya. Habibu ya ƙasa da ido, cikin kasalalliyar muryar sai ya ce, in tana son ganin shi ta zo nan ko ta je Lagos ta gan shi. Amma daga yau na raba shi da gidan nan. Ra'ayina ne kawai hakan hajiyar mu, ba dan sun min wani laifi ba. Ita ko mai gidanta alkhairi ne kawai a tsakanina da su. Allah ne kuma zai biya su da alkhairinsu ga Abdallah ba ni ba. Hajiya ta yi masa wani kallon to baka isa ba. Sannan ta gyaɗa kai ta ci gaba da jan carbinta. Daga haka bata ƙara ce masa komai ba. Dan ita da abin da zai raba kan 'ya'yanta biyun nan, to tana neman tsarin Allah da shi. Ba ta fatan 'ya'ya su raba wannan kyakkyawan zumunci na Habibu da yayarsa bayan ranta. So take su rungumi juna, 'ya'yansu su dunkule su zama abu ɗaya. Allah subhanahu wata'ala yayi gaskiya da ya ce 'ya'ya da dukiya fitina ne. Ba za ta zuba ido 'ya'ya su sanadin wannan zumuncin ba. Washe gari suka wuce Lagos a jirgin sama, da zama zai je yi cuku-cukun samun gurbi a British International School da ke Lagos. Gara shi ma ya haƙura da ganin Abdallah, da dai Rahina ta samu damar sake ganinsa. Rahina. A can Kaduna ko kafin jama'ar gidan su tashi daga bacci, Rahina ta kama hanyar Abuja a washe gari. Ita kaɗai cikin motarta, sai fama shira da gudu take yi kamar za ta tashi sama. Dan tsabar rashin nutsuwa a can ta baro Baba Sahura ta manta tare suke. Hukuncin Allah ne kawai da kiyaye wasu ya kawo ta lafiya, amma ba nutsuwar tuƙi ba. Tana shiga Abuja ta nufi gidanta, cikin rukunin gidajen likitoci na National Hospital. Ta shige ta kulle kanta, ta kuma kashe dukkan wayoyinta. Nutsuwa take so ta samu ko yaya ne, kafin ta yanke shawarar abin yi. Amma sama da ƙasa nutsuwa ta ƙi zuwan mata. Ta kwanta rigingine tsakiyar lallausan gadonta da niyyar ta yi bacci, ko ta samu rangwame. Amma baccin ya ƙi zuwa shi ma. Gaba ɗaya jin kanta take yi wani iri a birkice. Ko ta ƙi ko ta so hakan na da nasaba da muggan kalaman da Habib ya gaya mata a waya. To dama ita soyayya tana rikidewa ta farar ɗaya ta koma ƙiyayya? A sanin ta suka rabu binta yake da ƙoƙon barar so. Yaushe wannan son ya rikide zuwa ƙiyayya? Ita ce dai ba ta da tabbaci akan tata zuciyar. Amma kalamansa sun sa ta gano da gaske baya buƙatar ta. Sai dai kuma ita ai tana buƙatar su, uban da ɗansa, in su ba sa buƙatar ta kamar yadda ya ce. Sai dai kuma ko da buƙatar ta ta dawo wasu cikin rayuwarta ita ce za ta yi ajalinta. A haka za su ƙare wutsiya a zage. Ta tuno sunan da Habib ya kira ta da su a ƙarshe. Muguwa azzalima. Rahina kamar ta yi hauka. Kalaman sai rikita ta. Ita kaɗai a ɗaki sai kai komo take yi kamar zarariya tana tambayar kanta. Da gaske ni muguwa ce? Azzalima ce ni? Mene masa na zalunci? Mene masa na mugunta? Ni ban kira shi da duka waɗannan sunayen ba shi zai kira ni da su?
A wurinta mata suna sarayar da esteem ɗinsu akan 'ya'ya da soyayya, su bari maza su taka su san rai, su keta alfarmarsu, su danne 'yancinsu da haƙoƙinsu da addini ya ba su. Hujjarsu da takarmarsu shine za su zauna saboda 'ya'yansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai girmama matansa ne da mutunta buƙatunsu, mai nuna musu soyayya ne. Yayi umarni ga mazan aure kada su zo wa matansu ba tare da ɗan aike ba, kada su aure su bisa tarsasawa. Yayi umarni da fahimtar juna kafin aure. Wannan su ne hujjojinta na ƙin barin soyayya Habibu ta yi galaba a kanta, amma ba dan ba ta son shi ba, ko dan ba ta son ɗansu. Ta fara son shi ne immediately bayan rabuwarsu, da yadda ta dinga bibiyar al'amarinsa. Amma sai bata ɗauki soyayya matsayin priority ba, sama da cikar burinta. A yanzu kam dukkan mafarkenta sun cika, abu biyu ne suka rage mata a rayuwa, soyayyar miji da soyayyar ɗanta. Dole in yi amfani da ƙudurina na biyu da naƙi da nasu. In ba haka ba Habib zai sha ni basilla, ba zai taɓa bani ɗana ba. Sannan idan na ci gaba da bin sa ta lalama zai ci gaba da wulaƙanta ni ne da ɓata min lokaci. Rahina ta shigo garin Abuja ne hankalinta baya tare da ita, da haka ta manta cewa ita ma'aikaciya ce wacce za a iya nema a kowane lokaci. Amma ta kulle kanta ta kulle wayoyinta, ta manta tana zuwa aiki kullum.
Halin da take ciki ya danne komai. Ita kaɗai take jinya zuciya da ruhinta, ba tare da Habib ya san tana yi ba. A lokacin shi da Abdallah suna gidansa da ke Ikoyi, har ya fara registration ɗin makarantar Abdallah. Daga wannan ranar, daga wannan lokacin, daga Habibu har Rahina, babu wanda ya ƙara samun nutsuwa, babu wanda ya ƙara samun sukuni a zuciyarsa. Habib ya shiga tafka shirme a wajen aikinsa bisa rashin sani. Haka a muhimman takardu sai ya ta kuskure ana ankarar da shi. Wannan ne sa PA ɗinsa na Lagos, wato Rasak, wanda ya kasance Bayarabe ne, ya karɓi komai daga hannunsa ya ɗauki hutu na tsayin sati 3. Maimakon ya zauna a gidansa na Ikoyi bayan ya kai yaron makaranta, sai ya nufi hotel ɗinsa da ke Lagos, ya kama VIP mafi girma. Ita kuma daga baya Dr. Irshad ya bata hutu don ta gaya masa ba za ta iya aiki a wannan yanayin ba, tunda ta san rayukan mutane ne a hannunta. Kasancewa shi da kanshi ya fahimci ba daidai take ba a wannan satin, hakan ya sa ya bata hutun. Ta gaya masa tana neman wanda zai shige mata gaba akan wata shari'a, za ta maka wani kotu. Dr. Irshad ya ɗauka wasa take yi, sai ranar da ta kira shi a waya ta roƙi alfarma ya zo ya ɗauke ta daga Federal High Court, ba za ta iya tuƙi ba. Tana fama da ciwon ɓarin kai. Dr. Irshad ya ɗauko ta daga kotu zuwa asibiti ba tare da ya san abin da ta je yi ba. A hanyarsa ta dawowa Rahina take ba shi damar idan har yanzu yana son aurenta, to ya tura wajen iyayenta. Dr. Irshad dai ya san Dr. Rahina ba daidai take a wannan satin ba. Wannan amsawa da ta yi masa mata farar ɗaya bai gane mata ba. Tana magana ne idan ta a rufe kamar mai ciwon baki. Amma kuma dai menene, ba zai yi wasa da wannan kyakkyawar damar da ya samu ba. Ya ce insha Allah cikin satin nan zai turo magabatansa daga Yemen. Ita kaɗai cikin gida kamar sabon kamu, gaba ɗaya ta burkice. Gashi dai ta ce Irshad ya turo, amma duk da haka ta kasa nutsuwa. Habib ya kusa haukata ta da iya kalaman bakinsa, wayanda ba su fi kalma biyu ba. Muguwa kawai, azzalima. Su ne kalaman da suke ta haunting ɗinta. Gashi ta baro sahura a Kaduna. Da ta ga za ta mutu ita kaɗai a cikin gidan don ko abinci ba ta iya girkawa. Sai dai ta sha madara da ɗan abin da yake cikin firij ɗinta na gefen gado. Sai ta tattara nata ina ta nufi gidan su Nene. Dan ma kar kaɗai ce sake tambaye ta wane ne Habib, ko ya tuna mata kalaman bakinsa. Sai bata sauka a ɗakinta na gidan kamar yadda ta saba ba, ta sauka a ɗakin Yafindo. Ta tabbata da rintsi tsohuwa Yafindo ba za ta taɓa barinta da damuwa da kaɗaici ba. Ai kuwa Yafindo ta shiga hidima da ƙawata ta likita Rahin, kamar yadda take kiranta. Ta tashi musamman ta mata burabuskon shinkafa da miyar taushe tana cewa, "Mutuniyar Rama, ko a ji ƙaraman ne?" Ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, "Ko ma menene na samu zan ci, Yafindo. Kwana na 4 kenan ban ci dafaffen abinci ba." Yafindo ta kama haɓa tana faɗin, "Kwana 4? To a dalilin me? Haba, ni fa na ga kin yi wani zuru-zuru furgai furgai da ke." Bata bawa Yafindo amsa ba, ta miƙe tana rage kayan jikinta. Lafaya ce koriya shar, ta ji adon pink flowers. Amma da za ta iya da ta gaya Yafindo cewa a dalilin Habibinsu, a dalilin ɗan mutan na huce, ba zuru-zuru furgai furgai ba. Har ƙaramin hauka ta tabbatar ya same ta a tsayin satin nan baki ɗayansa, tunda kuwa an dakatar da ita daga aikinta na fiɗar kunne da maƙoshi, wanda tafi kowa ƙwarewa akai a garin Abuja, don shugabanta ya gane ta fara zautuwa. Habib ya baiwa kansa hutu ne don ya gama fahimta a hargitse yake. Ci gaba da aikinsa a wannan halin da yake ciki ba abin da zai haifar masa sai na kasu da kuma baya a cikin harkokin kasuwancinsa. Don hata lissafi kowa da ke tare da shi ya san yanzu ba daidai yake yin sa ba. Ya ɗauka komai nata ya tafi, tafiyar da babu dawowa. Ya ɗauka ya riga ya binne ta a zuciyarsa ba don ta mutu ba, sai don ta gama taka rawarta a rayuwarsa. Ya ɗauka komai nata ya zama bygone, tunda bai hana shi ci gaba ba. Amma ashe likimo wa zuciyarsa mai kama da kwanton ɓauna. Daga lokacin da idanuwansa suka shiga cikin na juna, komai ya da masa sabo fil. Wata kunama ta harbi gyambansa. Amma ya ce har da ƙari bai yi ƙarya ba. Yanzu ya ganta ne a matsayin cikakkiyar mace, ba Rahina Umar ɗin da ya sani a Jamus ba. Wannan kyan na yanzu haɗe yake da sanin ciwon kai. A halin yanzu idan ka ganta tsammani za ka yi balarabiyar ƙasar Oman ce saboda yadda fata jikinta take glittering. Dr. Irshad baya iya ɓoye hakan a ransa. A duk lokacin da ya ga Rahina ko wani aiki ya kawo ta ofishinsa, sai ya faɗa ƙasa-ƙasa, sai ya yaba halittar kyan fatarta. A duk lokacin da ya faɗa hakan ita kuma za ta yi kicin kicin da fuska, dan duk namijin da ya yabe ta haushi yake bata. Iya tsayin zamanta da Habibu bai taɓa yaban kyanta ba. Wataƙila bai ma sanya ake gaya mace abin da zai daɗaɗa mata rai ba, amma duk da haka shi kaɗai yake burge ta. Shi kaɗai take so ta ji ya yabi wani abu nata. Unfortunately bai taɓa ba. Sunanta muguwa azzaluma a bakinsa. Wataƙila waɗannan muggan kalaman nasa da suka haukata ta a kwanakin nan su za su ci gaba da burkita sauran farin cikinta da nutsuwarta har zuwa ranar da ta daina numfashi. Duk da bai san wace iriyar alaƙa ce tsakaninta da Alhaji Usman ba, ya fahimci alaƙa ce ta kusa ba ta nesa ba. Maimakon ya samu hutu kamar yadda yake buƙata tun bayan da ya sada Abdullah da boarding school, sai kaɗai ce ban kaɗo wa zuciyarsa tsohon miki na rayuwar kwanaki 7 ɗin da suka yi a birnin Cologne ɗin Jamus. Rayuwar da har yau bai ƙara maimaita ta ba.
Bai ƙara samun kwatankwacinta a garɗi ba, bai ƙara attempting yinta da kowace 'ya mace ba tsawon shekaru 10. Wato rayuwar auratayya. Dan Rahina bata ƙyale kowane irin gurbi a zuciyarsa ba, ta mamaye ko ina na zuciyarsa. Ya riƙe kansa da duk wata hanya da addini ya yi umarni, ta hanyar mai da kansa busy kullum da neman kuɗi da azumin ta ɗauwi'e, don kada ya tuna ta, don kada ya nemi mata. Ya sani ba irin mugun zargin da duniya ba ta yi masa ba akan rashin aure. Idan ya ce yana jin jiki a cikin waɗannan 'yan tsakanin, ya yi kaɗan a bayyana irin halin da ya samu kansa. Ganinta ya tuna masa da cewa shi namiji ne kuma lafiyayye. Ashe Rahina bata san gatse ba? Mr. Atiku, wato PA ɗinsa na Abuja, ne ya kira shi. Da bai same shi ba sai ya kira PA ɗin Lagos ɗinsa Rasak. Cikin tashin hankali yake gaya masa ya haɗa shi da oga, abu ne mai muhimmanci. Shi kuma ya ce masa oga fa baya amsa waya a 'yan kwanakin nan, yana hutu a hotel. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.